أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya ta alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa littafin ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Duk abin da ke ciki na umarni ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke ciki na hani ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisantansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansu a gidan aljanna gobe kiyama. Yau da ikon Allah za mu tashi akan daidai babi na 45 insha Allah, kuma shine darasi na 72. Bahaushe ya ce wai amfan a tashi ba wuya. A yau shine darasi na 72 insha Allah ta'ala. Kamar yadda na faɗa, ina da shauƙin a ce mun kammala littafi din insha Allah ta'ala gabanin Ramadan idan zai yiwu insha Allah ta'ala, shine fata na. Amma dai zan yi ƙoƙari ya zama dukkan wani abun da yake muhimmi ba a ƙetare shi ba. Zai zama dai wasu kila wasu wuraren a takaita bayani idan akwai halin da za a yi haka. Ba shi bai ba ne.
Ka iya buɗe ba, kaga yadda ka ya mutso shi Malam Muhammadu.
Ai yadda aka ya mutso shi ne na gani. To na gode, Allah ya saka da alheri. Yau kusan shine 15 ga watan Jumada Thaniya, hijira shekara ta 1441 insha Allah. Babu ma ja'a fi buka'i Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Afwan, na ma manta, ba laifi a duba tambaya ɗaya ko biyu ko? Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah ya ƙara lafiya da kuma ilimi. Lafiya da ilimi mai amfani. Ita lafiya aka roƙe da sai a ce lafiya da imani.
Ilimi kuma sai a ce ilimi mai amfani. Ita lafiya in babu imani halaka ne. Ilimi in bai da amfani halaka ne. Yasa dukkan addu'o'in fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam za ka ga yana roƙon Allah sai ya masa kaidi da ilimi mai amfani. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wani lokaci kuma addu'ar kore ilimi yake mara amfani, ce Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa. Ilimin da bai da amfani, Allah ka kare mu daga gare shi. Shi yasa an yi addu'ar lafiya a kara ta da imani, saboda lafiya in babu imani ta kan kai mutane ga halaka. Na biyu, aka roki ilimi sai a ce mai amfani. Kuma ilimi mai amfani ba fa sai da karatun addini ba, har karatun zamani akwai ilimi mai amfani, akwai mara amfani. So mu roki Allah mai amfani a duka biyu. Mafhum? Tayyib. So na dai gode da addu'a din, amin ya hayyu ya qayyum, amma sai a sarka ta da imani da amfani ko? Malam, ina buƙatar addu'a, na yi jarrabawan custom, ina buƙatar addu'a a gun yan uwa musulmai, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. To kana buƙatar addu'a kuma Allah ya baka, sai ka ce Allah ya baka nasara da zaman lafiya. Ina ga wannan ko sai ka zo makarantar koyon addu'a ne tukunna. Inda ka yi zaman tsangaya da za ka iya maybe sanin yadda ake lankwasa kalmomin ko? Assalamu alaikum malam. Malam, Allah ya ji kan iyaye kuma ya ƙara maka basira, fasaha da ɗaukaka, amin. To amin, na gode ko. Malam, tambaya na ita ce guda biyu. Na farko, direba ne ya yi hatsari da mota kuma Allah ya yi wa mutane rasuwa a cikin hatsarin sun kai 36. Amma shi direba yana raye, menene matsayinsa game da diyya, akwai a kansa ko babu da azumi? Na biyu malam, ina mai baran addu'a game da wanda zan aura insha Allahu. May Allah make us among the best partners. Amin, na gode. Wannan bature ne kenan ko ba? To bari mu fara da na biyun tunda ba tambaya ba ne, addu'a ne. To Allah ta'ala ya sanya alheri a ciki, kuma Allah ta'ala ya sa ku zama zuriya tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saba hali. Wannan ita ce addu'a, Allah ya saba hali. Zamantakewa na aure sai da saba hali. Wannan addu'ar Bahaushe na da muhimmanci, cewa Allah ya saba hali. Shine wasiyar da Abu Darda yake wa iyalinsa: in kin ga na yi fushi ko kin fi ni gaskiya, kada ki fushi. Dan in kika yi fushi ne fushi, ba za a fahimci juna ba. To da haka ko kin fin gaskiya, kar ki fushi. Ni kuma in daga kin yi fushi ko na fi ki gaskiya, ba zan yi fushi ba. Saboda in halin ya zama ne kowa ya fushi, to ba a samun mafita, sai dai ta ce yayi kaza, ni ma bari in rama. In ta rama, shi ma sai ce bari in kara. To abun sai kare a rame rame. Amma in dai ya kai zuciyarsa nesa, to cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ana samun dacewa. Ina tuna an taba, Allah ya ji kan mahaifina, ya taba zuwa da ni wani aure haka, muna cikin yarinta, sai a masallaci aka yi, a wani ƙauye muka je. To kasan yarinta wani lokaci na da kiyaye abu da yawa. Limamin ya zo yana addu'a, sai yana bayanin Allah ta'ala ya saba halinsu, Allah ya saba halinsu. Ina ta tunani, na ce to hali ya saba? But hankalin da shekarun ba su kai mutum ya riski mai ake nufi ba. Sai ya ƙara wata addu'a ta biyu da ta fi kowace ma ruɗa ne. Ya ce, ya Allah ta'ala, wannan ango da amarya, Allah ka tona asirinsu. Ita dai wannan ban fahimta ba gaskiya, ina ga sai daga baya sosai ce Allah ta'ala ka tona asirin, sai ya ce amin. Na yi shiru, na ce babbar magana wanda kina ba, kuma ban fahimta ba, duk yadda zan yi ban fahimta ba. Amma yanzu a nan manya sun gane, amma kai ba za ka gane ba. Kai na san kai ba ka gane ba. Eh, kuma ba su ake ka gane ba. A'a, to ai na san bai je wajen ba, ai bai je ba, wannan ba nasa ba ne. Ya yi ta addu'a Allah ya tona musu asiri, ake ce amin, Allah ka tona asirinsu. Ke babbar magana. Allah ya samu wanye lafiya. To tambaya ta farko Shi ne akan direba da ya yi accident, mutane suka rasu a cikin mota din, akan akwai kafara a kansa ko babu. Na farko, azumi da ake, ko kuma in ce kisa da ake kafara kashi-kashi ne. Akwai wanda babu kafara, akwai wanda akwai kafara, ko in ce akwai diya da komai a kai. Na farko, idan muka duba, akwai wata muhimmiyar makala da Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi ya rubuta mai suna Ahkamu Hawadith Sayyara, wato hukunce-hukuncen accident na abubuwan hawa, hukunce-hukuncen da ke da alaka da hawadith, wato shine accident na abun hawa. So a wurin ya yi magana ko mashin ne ko keke ne ko mota ko da ya kama da wannan. Sai ce na farko, gabanin a yi hukunci, abin da ake fara duba a cikin an da shi yan makala, amma ya fara yi ne a cikin wata mujalla da ake kiranta Mujallatu Jami'at Muhammad bin Sa'ud Islamiyya, da aka buga kamar shekara 30 da yan kai, 15 ga Sha'aban shekara ta 1409. So in kai lissafi za ka ga akalla kusan shekara 30 da nawa, 32. To haka ya rubuta musu kamar wani article a cikin mujallar, sai daga baya aka mai da shi ɗan ƙaramin flyer ko pamphlet haka. A ciki ya raba accident kala-kala. Ya ce idan accident ya faru, ana iya samu ga wanda ake kafara a kansa, yakan iya rabuwa kamar gidaje guda uku. Gida na farko shine a samu mutum driver ya zama aggressive. Na biyu kuma ya zama negligent. Na uku kuma ya zama ya zama disobedient to laws and orders. Abin da ke nufi da wannan aggression, mutum direba ya zama aggressive, shine misali a ce yana zuwa ya ga wajen mota ba ta iya wucewa ba, saboda gangance ce sai ya shiga wurin. Ko kuma motar yadda aka kera ta, abin da bai dace a ce ta yi bai ce sai ta yi. Ko kuma mutum ya zo da motarsa da ya saya, Starlet ce yar karama, sai ya ga wani mai babbar jeep ya wuce a guje, sai ce shi ma sai ya kamo shi. Ai ko tsuntsu a sama gudun su ba ɗaya ba ne. Ko kuma ya ce a'a, yanzu tun da jirgi zai tashi daga Abuja je Kano in less than an hour, to ni ma insha Allah ƙasar awa ɗaya sai na je Kano da mota. To wannan shine aggression din. Sai na biyu akwai negligence. Negligence kuma shine kaman, kaga aggression shine kaman wuce gona da iri. Negligence kuma ya zama mutum yayi mai kaman sakaci. Sakaci ya dace da wannan kalma, yayi sakaci. Kamar misali, yana jin bacci, da ƙyar ya tashi, yana tashi yana faɗuwa, kuma ya ɗauki key ya shiga mota ya kunna ya fara ja. Ai akwai ganganci. Mutumin da tafiya ma san da ya faɗi ba zai iya shiga ba saboda bacci, ya ce sai ya yi, sai ya tuka mota, kaga akwai ganganci. Ko kuma ya san motar an ce kar ka shiga cikinta, makanike duba ya ce ba ta da lafiya, kar ka shiga, ko gida kada ka je, ce a shi sai ya je Kaduna da ita. Masanin ya hana, sai ya ɗauka ya je Kaduna. Sunan wannan duka sakaci da ganganci. Ko kuma na uku, a ce tayunta sun lalace, a ajiye sai an samu halin canja taya, sai ce a'a, sai ɗauki motar sai kama hanyar Ibadan daga Abuja. Kaga duka wannan akwai nau'in sakaci da me da ganganci. Da na farko da na biyu duka duk hukuncin kafara da hukuncin diyya yana kansa, saboda wancan ya yi wuce gona da iri, wannan ya yi ganganci. Na uku kuma shine kamar ya saba ka'idar tafiya. Ya zo akwai street light, sai aka ce an ba da hannu kada ya wuce, hannun wasu ne, kaga bai yi gudu ba, amma sai ya zo in bin doka sai ya ce sai ya ƙetare. A lokacin da ya je ƙetarewa, sai ya zama wanda ya zo shi wucewa hannunsa ne, ba kai da ba wanda ya gangancin ƙetarewa ne ma ya bugi wancan ba, shi wancan da ya zo wuce a hannunsa sai ya bugi motar ka. In har kai gangancin ka bin doka, to a nan akwai kafara a kanka, ko da ba kai ka buge shi ba, saboda ai hannunsa ne kai ka kawo kanka, kuma ya zo ya buge ka, kaji sanadiyar rasuwarsa ko wanda suke cikin mota ɗin. Ko kuma a ce akwai alamar tafiya, an sa cewa a wannan wurin kada ka wuce kilomita ta abin nan 80 a mita naka, da ya zo sai kai 120, akwai ganganci a ciki. Waɗannan ababe guda uku dukkaninsu akwai kafara, akwai ba da diyya. Na farko shine me? Shine zama aggressive, ya zama aggressive a tafiyar da yake, ko ya zama ya wuce gona da iri. Na biyu, a samu sakaci, negligence. Na uku kuma a samu mukhalafa, wato saba ka'idodin tafiya da ya sa accident ya faru.
Duk inda aka samu ɗaya daga cikin waɗannan ababe a tukin driver, to akwai kafara a kansa, sannan kuma akwai me? Akwai diya a kai. Shine wanda ya zo ko cikin Suratul Nisa aiko aya ta 92, wa man qatala mu'mina khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. To a nan kuma ana yi kala kala ne kamar yadda muka sani. In mutum zai iya, na farko haƙƙin Allah shine yayi mai yanta baiwa, shine fa tahriru raqabatin mu'mina. In ba zai iya ba tukuna sai ya azumi shaharaini mutatabi'ain, azumin wata 2 a jere. In ya ɗauki farkon wata 1 ga wata, misali ya ce a fara 1 ga watan Jumada Athaniya, idan watan ya kare a kwana 29 to ya gama wata ɗaya. In ya 30 ya gama. Sai fara kuma farkon Rajab, nan ma idan watan ya kare 29 ko 30 ya gama. Amma in yadda tsakiyar wata, to nan kuma kowane wata sai ya kirgin 30. Mafu? Tayyib. In ka ɗauki tsakiyar wata, to kowane wata za ka yi 30 30 60. Amma in ka ɗauki kirgin watan 1 ga wata, to duk inda watan kwanakin ya kare shikenan, da wannan hukuncin za ka yi aiki. So maybe ka yi azumi 60 ko 59 ko 58, saboda duk yadda wata ya kasance haka za ka yi. Wannan shine a taƙaice hukuncin da yake kansa. Allah ta'ala ya kiyaye na gaba. Amma misali kuma mutum ya tafiya da mota, duka ya kawo matsalolin a cikin ahkamun hawadithis sayyara. Yana tafiya misali da mota akan hanya, kawai yana ci tafiya sai ga wani abu ya fito a jeji zai buge, sai kauce wa abun don yi saving rayukan waɗanda yake ja a mota. Garin kaucewa sai ya fada a ƙarƙashin gada. Ana akwai hukunci a kansa ko babu? Magana mafi inganci babu. Babu wani abu a kansa, don ya yi ƙoƙarin saving rai ne Allah ta'ala ya kawo jarrabawa. Ko kuma hanya ce lafiyayya, ba wani jarraba a kanta, ya hau kan gada ga wani yawanci gada ta rusa ana ruwa, sai ta halaka mutane, a nan babu komai a kansa, saboda babu wani abun da ke da alaka da kasawarsa ko yin abun da bai dace ba. To da haka a nan ba a hukunci akan mutum. Duk inda ya zama yunkuri ya yi ya yi saving rayuka kuma an rasa laifinsa a ciki, to a magana mafi inganci babu wani hukunci a kansa a wannan halin. A inda ake hukunci shine zama akwai wani nau'i na sakaci ko nau'i na ganganci ko wani abun da ya kama da wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mu tsaya a wurin ko? Babu ma ja'a fi buka'i rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo cikin kuka na manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, babi na 45, darasi na 72. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi a rayuwarsa yana iya yin kuka, yana dariya, yana iya farin ciki, yana iya yin bakin ciki. Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alai, al-Jawziya rahmatullahi alai, a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad a mujalladin farko namba 183 ya sifata annabi tsira da aminci sabbata a gare cewa yadda Allah ta'ala ya halicci halittunsa, annabi yana da wasu siffofi da yawa da yake tarayya da halittu na Allah subhanahu wataala, wato kamar mu yan adam, duk da shi ma dan adam ne a cikin mu, amma Allah ya ɗaukaka shi da darajar annabci da manzanci. Wannan shine ɗaukakuwar daraja da Allah ta'ala ya bashi a kanmu. Sai ce to an abin da ya nuna a tarihi shine annabi yakan yi murmushi, yakan yi kuka. A wani lokaci murmushin yakan yi dan abu na farin ciki ko dan abu na dariya da ya bashi dariya ko abun da ya kama da wannan, ko kuma a yi wata wauta a gaba gare shi, kamar yadda dan adam yake a yi abu ya yi murmushi, shi ma yana yi. Haka yakan yi kuka. An samu wurare da dama da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya yi kuka, ya zubar da hawayensa. Daga inda yake kuka, misali a ce ko a karanta Qur'ani, tasirin karatun Qur'ani ya sa ya zubar da hawaye, akwai wannan. Ko a yi rasuwa, kamar da ɗansa Ibrahim radiyallahu anhu ya rasu ya zubar da hawaye, ko kuma jikarsa ‘yar ƴarsa Zainab radiyallahu anha da ta rasu, ita ma a nan ya zubar da hawaye ya yi kuka, misali kenan. Sannan akwai abin da ke faruwa na canjin yanayi na tsoro, kamar yadda ya zo a shari'a, shine lokacin da aka yi kusufi da Bahaushe ke cewa wai rana ta kama wata. A wannan lokacin kusufi din ya sa ya zubar da hawaye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani lokaci abin da ke zashi kuka din a karatun Qur'ani shine kamar tsoron azaba Idan Allah ta'ala ya ba da labarin azaba, wannan yakan sa ya yi kuka. Wani lokaci a karatun Qur'anin khashiyatullah ne, tsoron Allah subhanahu wata'ala yake sa shi ya yi kuka. Wani lokaci tasirantuwa da abin da Qur'ani ke faɗa yana sa shi ya yi kuka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yadda ya yi sahabbansa da yawa, akwai ababe irin wannan da an samu a tarihi ya sa sun zubar da hawaye, radiyallahu anhu. Idan muka duba a Qur'ani, Allah subhanahu wata'ala akwai wuraren da nuna mana na daga cikin alamar imani shine zama in ana karanta Qur'ani ko ana tunatar da mu ga Allah, ko mu yi ababe guda biyu ko kuma ɗayan biyu. Min babin misal, a nan an kira kuka, na biyun kuma shine girgizan zuciya. Shine mutum ko yayi kuka da idansa ko yayi kuka da zuciyarsa. Akwai kukan zuciya, kamar da Allah ya siffata masu imani a cikin aya ta biyu a farkon Suratul Anfal da ya ce: "Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun." A wannan aya a fili Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana masu imani in aka ambaci Allah subhanahu wata'ala suna zubar da hawaye. Innamal mu'minuna alladhina, abun sani kadai mu'minai, idza dhukira Allah, idan an ambaci Allah subhanahu wata'ala, wajilat qulubuhum, zukatansu na zubar da hawaye. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu wajilat qulubuhum, zukatansu na girgiza. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in an karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imanan, sai wannan ya kara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala suke tawakkali. Ni da ku, Allah subhanahu wata'ala ya samu a cikin su. Idan muka duba cikin kaman ƙarshen Suratul Isra, akwai ayoyin da Allah ta'ala ya bayyana masu imani da kuka. Misali, daga aya ta 105, 106, 107, 108, 109: Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Sai ce: "Qul aminu bihi aw la tu'minu, innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alayhim yakhruna lil adqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a." Allah ya ce waɗanda aka ba su ilimi, idan ana karanta Qur'ani suna iya faɗuwa suna sujada suna kuka. Wa yakhruna lil adqan, suna faɗuwa da haɓarsu. Allah ya ce yabkuna, suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, wannan kuma yana ƙara musu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan min babin misal ne. Akwai ayoyi da yawa ga kamar Suratu Maryam, inda Allah ta'ala ya ba mu kissar Annabi Idris: wa zkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina. Idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. A waɗannan ayoyi daga aya ta 56 da 7 da 8 har zuwa ta 9, Allah ya ce masu imani irin waɗannan annaba da zuriyarsu, idza tutula alaihim ayatul Rahman, in ana karanta musu ayoyin mai rahama, kharru sujjadan wa bukiya, suna iya faɗuwa suna sujada kuma suna zubar da hawayensu. Wannan duka iya daga cikin misalai da Qur'ani ya ba mu. Kuma Allah ta'ala ya ce kar mu zama irin mutanen da ana karanta Qur'ani ma ba sa girgiza, ba su iya yin kuka. Mu duba cikin Suratul Najmi daga ƙarshe: afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa abudu. Tun daga aya ta 59 zuwa 60, 61, 62. Allah ya ce afa min hadha alhadithi ta'jabun, da wannan labari ko Qur'ani kawai kuke mamaki, wa tadhakuna, har ana karanta kuna dariya, wala tabkuna, kuma ba ku kuka. Kuna dariya a karanta Qur'ani, an zo wajen dariya ana dariya, amma an zo wajen kuka ba mai kuka. Allah ya ce me ya faru gare ku? Na dariyan ya ba ku dariya, amma na kuka ba zai sa ku yi kuka ba. Bi ma'ana kowa ya tambayi kansa.
Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So da haka wannan babi yana magana ne akan yadda Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya zubar da hawaye, tare da cewa tun iya duniya san shi dan aljanna ne, amma duk da haka ambaton Allah ya sa yake zubar da hawaye. Wanda yake nuna mana akwai darasi mai girma da za mu koya. Mafi kankanta mu riƙa girgiza da zukatanmu, su riƙa ta'asirantuwa da Allah ya ce, annabinsa ya ce, sallallahu alaihi wa sallam. حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن حماد بن سلمة عن ثابت عن مطرف وهو ابن عبد الله بن الشخير عن أبيه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ولجوفه أزير كأزير المرجل من البكاء. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi 839. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai ya ce hadisi ne da yake ingantacce. Suwaid bin Nasr ya ba mu labari daga sahabi Abdullahi bin Mubarak. Daga Abdullahi bin Mubarak ba sahabi ba ne, afuwan. Ya zo bayan sahabbai ne, ya samu wasu daga cikin manya-manyan tabi'ai, amma ba sahabi ba ne, sai dai ya shahara ana maganar manya a musulunci yana daga ciki Abdullahi bin Mubarak. An Hammad bin Salama, daga Hammad bin Salama, daga Thabit, daga Mutarrif ibn Abdullahi, daga babansa shine Abdullahi bin Shikhir. Kana ya ce, in ji baban nasa radiyallahu anhu, ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi, wa huwa yusalli, alhali yana sallah, wali jawfihi, sai ina jin kirjinsa zuwa wuyansa yana ƙara, azizun, ƙara, ka azizil mirjal, kaman ƙarar da tukunya take idan ruwa iya tafasa. Wato yana karanta ƙur'ani a sallah, sai ina jin ƙirjinsa na wani ƙugi yana kuka, amma kukan ba na sautin kuka ba ne, sauti ne daga ƙirjinsa yake fitowa, yadda ka san wuta ne akan tukunya take tafasa, haka nake jin ƙirjinsa yana yi. Minal buka yake saboda kuka yana karatun sallah, yadda ƙasar ruwa yana tafasa a cikin tukunya ko talge na abinci yana tafasa, ya ce haka nake ji a kirjinsa. Ga kuka a idan hawa yana zuba, amma ƙirjin kuma yana ƙara kamar ana tafasa ruwa ko ana hada talge. Shikenan, sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa mala ya ce babu ma ja'a fi buka'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci muhimmin abu ba dole sai idonka ya zubar da hawaye ba, amma ya zama zuciyarka ta girgiza. Shine wajilat qulubuhum. Wannan zuciya din ta iya zama umurni na Allah yana taɓa ta, fushin Allah yana firgita ta, rahamar Allah tana sa ta zo mai kwaɗayi. Wannan shine muhimmin abu. Ai akwai abu mai sauƙi. Wani lokaci an fi so ka bi Allah don girmansa da halittar da ya maka, amma in fa ya gagara, ka duba labarin wutar jahannama kawai, ka guji sabon Allah, wannan ma fa kayi nasara. Duk da dai wanda ya bi Allah don Allah din ya fi wanda ya bi Allah don tsoron azaba. Shine ka bi Allah kana so don tsabar biyayya, fa huwa aula, shi ya fi dacewa da ka bi shi don kana tsoro. Amma kuma haɗa guda biyu duka ibada ne. Shi yasa ake cewa mu so shi bainar raja wal khawf, tsakanin ƙauna da tsoro. Idan ƙauna ta yi yawa, takan sa kullum kai zaton ba za mu a shiga wuta ba. Idan tsoro ya yawa, sai mantar da kai cewa akwai rahamar Allah. To ana so ka zama bainar raja wal khawf ne. Nan wurin ka dan yi bege, a alhamdulillah akwai hope. In ka tuna sai ka ce kai, wannan ayar ko ba akwai abun tsoro. Ai to amma hadisin can ma fa yana sai ka ji ka ji daɗi, sai ka ce kai, ga kuma hadisin Ahmad bin Hanbal, shi kuma wannan akwai bani tsoro. To haka ake son rayuwar musulmi ta zama. Amma dai raja'i shine na farko, khawf din sai zo a mataki na me? Mataki na biyu. Akwai sahabi da ya taɓa tafiya da wasu sahabbai. Mu duba cikin littafin Saiful Qati' lin Naza na Muhammad al-Marzuq. Da ya tafiya da su, mai ke faruwa? Sai Annabi ya ce ku tafi da shi, duk inda kuka je ko me muku umarni ku bi shi. Suka ce to na'am. Da ya je sai suka bata masa rai. To shi kuma radiyallahu anhu sai hamasa sa ja shi, sai ce to ni ba zan yi haƙuri ba sai kun hura wuta, in ta yi zafi kowa ya shiga ya ƙone, sai na yi haƙuri.
So kula da jumlar fiyayyen halitta kawai duk abin da ya ce ku yi, ku yi. Wasu sahabbai suka ce, to bayan da muka yi, tunda annabi ya ce ko me ya ce ayi ayi, sai suka fara hada wata wuta. Wani sai ya tuna wani hadisi sai ya ce kuma annabi ya ce inna ta'a fil ma'ruf ne, ai ba a biyayya cikin abin da ba mai kyau ba. Ya ce shi dai gaskiya iya da tunani. Aka ce me yasa? Ya ce ni daman tsoron wutar yasa na bi annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ina bin sa na shiga cikin tafiya gudu ba tsira, ni da mai nake tsoro na bi shi, to kuma yanzu ina bin sa tun a duniya na shiga da kaina. Suka da ga manzo Allah ya ce ai gara da baku shiga ba, ni fa da nace ku bi shi ina nufin cikin kyakkyawan abu ne, amma ba zai ce ku shiga wuta kuma ku je ku shiga ba. So shi yasa ya ce shi daman fa bin da ya daman fa wutar yake tsoro ya bi annabi, shi ce ke tsoro, kuma yanzu ya zo ya shiga, ya ce kai za a duba abin nan. Ai kaga bai laifi ba, saboda me? Kana iya bin Allah subhanahu wataala don tsoron azabarsa. Shi yasa ya ce ataitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen manzon Allah, wa huwa yusalli, yana sallah, wa li jawfihi, sai ina jin kirjinsa zuwa makogwaransa, azizil mirjal, ina jin ƙara, azizun ka azizil mirjal, wato wani ƙara kaman ƙaran ruwa a cikin tukunya yana tafasa, kaman ƙaran tukunya da ake dafa abinci, min albuka, saboda kukan da yake yi. A bisa ga kukansa yakan yi murmushi, murmushinsa ba cika jin yana ƙara ba. In ya tashi yanzu ne haka mai suna wannan a bayan ce shi wannan dariya, to baya dariya irin wannan, murmushi yake, sai ka kalle sai ka gane. Ko in kana jin magana za ka ji murmushin na tasiri a cikin nawa ya ce ka yi haka misali, to za ka ji ƙarar murmushin. Amma ba wai kawai kana bayan ɗaki karkajin yana dariya don yayi ba, a'a, ba naka ba ne wannan. Sannan idan yana kuka za ka riƙa jin ƙaran kukan a maganarsa, amma ba zai riƙa cewa wayyo kaza kaza ba, baya wannan. Mafhum? Tayyib. حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا معاوية بن هشام قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبيدة عن عبد الله بن مسعود قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ علي، فقلت يا رسول الله أقرأ عليك وعليك أنزل؟ قال إني أحب أن أسمعه من غيري. فقرأت سورة النساء حتى بلغت وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال فرأيت عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم تحملان. Wannan hadisi ya zo a Aljami as-Sahih al-Musnad na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 4582, cewa hadisi ne sahihi. Riwayar Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, ya ce daga Mahmud bin Ghailan qala haddathana Muawiyah bin Hisham, Muawiyah dan Hisham ya ba mu labari daga Sufyan bin Sa'id al-Thawri an al-A'mash, shine Ibrahim Sulaiman bin Mihran, daga Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai, daga Abida, daga Abdullahi bin Mas'ud kala ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce mini ikra alayya, ka karanta mini, ka karanta min Qur'ani. Sai ce ya Rasulallah, ya ce ikra alayya, ka karanta min Qur'ani. Fa kala, sai ya ce ya Rasulallah aqra'u alayka wa alayka unzil? Ta ya za a yi na karanta ma bayan kai Allah ya saukar da Qur'ani, kai fa aka saukar kuma musu wane ne a wurinka? Faƙala, sai ce inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Sai annabi tsira da aminci sabbata gare shi ce ina shauƙin na ji Qur'ani daga wajen wani ne ba ni ba. Wanda yake bayyana mana shi Qur'ani yadda ake jinsa. Na farko dole kowa ya assessing kansa, ya gane idan yana karanta Qur'ani ya fi tasiri a zuciyarsa ko in ana karantawa yana ji. Dole kowa ya san wannan. Akwai waɗanda naturally in suna karatu ya fi taɓa su, akwai wanda kuma idan ya zauna ya bar komai ana karantawa ya fi taɓa shi. Yana da kyau ka fahimci wanne kake ciki. Duk wanda kake ciki sai ka ware lokaci a kusan kullum kana sauraro ko kana karantawa a wanda kake ciki, tare da cewa kai ka karanta din wajibi ne a kanka, amma kuma ka saurara din kullum ka ware lokaci don sauraro bai zama wajibi har sai ya zama idan kana sauraron ne yake kara maka imani.
Amma karatun shine wajibi. Amma sauraro ai kana jin sa a cikin sallah ana maka limanci, min babin misali. Amma abin da ake so gane, in har karatun yake taba ka kai kake yi, to wannan shine mataki mafi daraja, jama'ar da suke karanta Qur'ani ya taba su. Na biyunsu, ko kuma ce kololuwar daraja, su ne wanda suke karantawa ya taba, kuma a karanta ya taba su. Wannan shine mataki na farko, shine kai in ka karanta Qur'ani iya tasiri a cikinka, in an karanta yana tasiri, shine darajar farko. Na biyu shine wanda za su karanta ya yi tasiri, ba kawai sauraron ba. Sai na uku, wanda in yana karanta bai tasiri sai yana sauraro. Amma in za mu haɗa na farko shine al'aulawiyya, mu mu karanta Ƙur'ani ya tasirantu a kanmu, sannan mu saurari karatun wani ko wasu ya tasirantu a kanmu. Wannan shine ƙololuwar daraja a sauraron karatun Ƙur'ani. Kuma idan kana daraja ta biyu da ta uku, ba wai tsaya za ka bana so sai kuma ka shigo darajar farkon. Idan kana karanta yi tasiri a kanka, to ka yi gaba na farko, sai ka fara ware lokaci kana sauraron karatun wanda suka iya karatu don yi tasiri a kanka. In karatun wasu ke tasiri a kanka, to kana da jan aiki, sai ka dage da kyautata karatunka da nutsuwa a karatun da fahimtar ma'anan karatun, don karatun da kake yi riƙa tasiri a kanka. Lokacin da ka waye gari in ka karanta yana girgiza ka, in aka karanta yana girgiza ka, to ka samu cin ribar karanta Ƙur'ani da sauraron karatun Ƙur'ani. A ga manzon Allah yana karantawa, saboda sallar da ya zo ake yi yake yi, aka ji ƙara a cikin kirjinsa. A taitu Rasulullah fa sami'tu hu aziz ko ka azizil mirjal min al-buka. Kaga ai shi yake karantawa. Nan kuma Ibn Mas'ud ne ya ce to karanta mini. Shi annabi in ya karanta zai yi tasiri, in an karanta ya saurara zai yi tasiri a kansa. Da wannan malamai suka ce wannan ita ce daraja mafi inganci, mu karanta ya tasiri a kanmu, mu saurari karatun yan uwanmu ya tasiri a kanmu. Manzo Allah ya ce Ibn Mas'ud, karanta mun Qur'ani. Wannan kuma yake nuna maka idan duka biyu suna tasiri, ka yawaita karatun Qur'ani, kuma ya zama kana da lokacin da kake sauraron karatun Qur'ani. Ko ka zo ka zauna ana karatu a masallaci kana sauraro, ko kuma ka ware lokaci a motarka ne ko a gidanka ne, ka buɗe tasha ta karatun Qur'ani kana sauraron karanta Qur'ani da ake yi. Mafhum? Tayyib. Sai ya ce annabi, yayi za a yi na karanta ma bayan kai aka saukarwa? Ya ce inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ni ina sha'awar na ji karatunsa daga wajen wani na ne yau. Shi yasa shi Qur'ani ba wai ka ɗauka 24 by 7 sai ka ji karatun Qur'ani ba ne. A akwai lokacin da ake warewa. Idan ka ware ka ce kullum zan ware awa 1, awa 2 na karanta Qur'ani, na ware minti 15 zuwa 30 na ji karatun Qur'ani, gwargwadon time ɗinka. Wani ya ware awa 4 yana hadda, wani ya ware minti 30 yana yi, yana karantawa, yana sauraron karatu na minti 10 zuwa 15, gwargwadon halin da ya samu kansa a ciki. To wannan yayi. Amma kar mu ɗauka kuma cewa wai idan yanzu kai kana son karanta Qur'ani, ni ma a yanzu lokacin shi nake so na ji. Maybe time da ka ɗauko Qur'ani zaka fara karatu, mi ewa ni na yi karatu na gaji, zan kwanta a huta ne. Saboda muna da su ɗabi'a, in ka ce mutum ɗan rage karatu, karatun Qur'ani, ai shi Qur'ani akwai lokacin jinsa. Mu duba waɗancan ayoyi ɗin da muka karanta na Suratul Isra, tun daga aya ta 105 da 6 da 7 da 8 da 9. Ka ɗauke su a duka ga yadda ake maganar Qur'ani. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya muka sauko da shi, da gaskiya ya sauka. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ba mu aike ka ba sai mai bushara da kuma gargaɗi. Bushara wanda ya bi Allah aljanna, gargaɗi wanda ya saba Allah wuta. Sai ce wa qur'anan, Allah ya ce wa qur'ani faraqnahu, mun rarrabe shi, litaqra'ahu 'ala nasi, ka karanta shi ga mutane, akan mutane kenan. Sai ce ala muksin. Kalmar ala muksin ɗin nan ya ɗauki akwai zarful zaman da zarful makan, shine a wani lokaci da kuma wani wuri. Akwai wurin da ba wurin karatun Qur'ani ba ne, akwai lokacin da ba lokacin karatu ba ne. Karfe 2 na dare ka tashi kai ta zabga tilawa, kana ɗaukaka sauti a unguwa, kowa yana ji. Ba haka ake yi ba, ka hana wani bacci. A yi haƙuri, Allah ya fi mana da haka muka yi ta hadda. Wallahi fadan masallaci muke daga isha zuwa asuba, wani lokacin muna muraja'a, ba wanda muke bari ya bacci a unguwar, za mu yi ta tilawa, haka ake yi.
Ayi, ayi, ayi. In ana kuma lokacin da muke karatun tsangaya kuma ƙarfe 3 ko 4 za a tashi a zo a hura wuta a kewaye a yi ta tilawa, duk an ba mai bacci. Kuma haka ne. Kuma a lokacin ba za mu fahimce ka ce mana mu bar karatun Qur'ani ba dan za ka yi bacci, zai mu ce da karatun da baccin wanne ya fi? Abin ba haka yake ba. Kowa da tafinsa. Wataƙila mai baccin nan ya yi karatun ya gaji ne ya kwanta. Shi yasa kar ka riƙa jojin kowa da irin agogonka. Lokacin da kai kake so ka yi tilawa, shi maybe ya fi ka yawan tilawa, zai kwanta ya huta ne. Mu riƙa yi wa yan uwa adalci. Duk waɗannan kurakuran Allah shine shaida mun yi, Allah ya yafe. Amma masallaci za mu buɗe mu yi ta yi, mu yi ta yi, anguwa ba wanda yake hutawa. Kuma a lokacin gaskiya ta Allah aka ce mana mu bari, ba ma fahimta karatun Qur'ani. In ma kai wasa wani sai ce kayi ridda, ai ana karanta Qur'ani ya saka ne. Ai Allah ce ai ala muksin, ala muksin. Akwai zarfin zaman da zarfin makan, duka biyu malamai suka ce shiga ciki. Akwai lokacin karanta shi, akwai wurin da ake karanta shi. Inda rana ne ba damuwa, a masallaci kana ta tilawa babu laifi. In kaga jama'a kuma suna nafila, sai ka dan rage sautinka, saboda su ma suna karanta Qur'ani. Idan kuwa kana karanta wannan karatu a sirri yana nafila, sai ka hana shi karatun da nutsuwa. Duk wanda yana ce kuma shi ma wata ibada da yake, kuma karatun Qur'ani yake yi. To daɗin yawancin ana yi so ake ko ba ka so sai ka ji, ko ba ka ji ba ka so sai ka ji. Akwai wani wa'azi da aka yi wajen 81 82 a Bauchi, maybe wanda suka san harkar fitowar da awa ta sa su san lokacin, wani sunan wa'azin wai bomb. Da idan aka tashi ƙarfe 1 na dare sai a kunna shi, sai a sa su a kan gida, duk anguwar kowa sai ya ji, a yi ta ƙura ƙure speakun nan. In wani ya ji shi ma sai ya ɗauko nasu, sai ya sa na ɓangaren su, shi ma sai ya ƙura speaker. Ba mai fahimtar komai. Duk wanda rayuwar mu samu kanmu a cikinta ba mai ganewa, kowa nasa zai kunna, kuma ga za a zauna a yi ta yi. To abun sai bar matakin a fahimci addini zuwa sun yi bari mu rama, sun kular da mu, bari mu kular da su. Shi kuma addini ba dan kularwa ba ne. Addini dan da lumana ake son wanda bai gane bai gane, rarrashinsa ake fahimci gaskiyar ya karɓa. Shi mai da'awa ba dan jarida ne da zai watsa labari ba. Damuwarsa shi dan jarida shine ya gaya muku abun ya faru. Shi mai wa'azi aikinsa in an bar hanya ya rarrashe ku dawo kan hanya. In gaya muku saƙon a ɓoye zai sa ku gyara, to sai ba ku a ɓoye, shi ya fi dacewa. Kuma wannan shine aulawiyya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Za ka yi ce ina so in ji daga wajen wani na. Ya ce fa qara'atu suratan nisa, sai na fara karatun suratun nisa. Sura ta nawa a Qur'ani kenan? Sura ta 4. Yana karatu har Allah ta'ala ya kaddara ya je shi kan aya ta 41 cikin suratun nisa, da Allah yake cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Allah ya ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Yaya al'amarin zai kasance da muka zo daga cikin kowace al'umma da mai shaida? Kowace annabi da Allah ya turo zai zo shi yayi shaida akan al'ummarsa. Wannan aya ke nufi. Annabi Nuhu zai shaida, Annabi Ibrahim zai shaida, Annabi Musa zai shaida, kowa zai shaida akan mutanensa. Hatta annabi Nuhu zai zo ya gaya mutanensa, na muku a su ce ƙarya kake, zuki ta malla kake, wallahi mu Allah da ka turo shi wallahi bai zo ba, kawai tafiya ya shan ice cream din sai yake zuwa. Su yi ta yi wa annabi batanci. Sai Allah ya ce waji ina bika ala haula shaida, sai mu zo kai annabi Muhammad kai shaida akan al'ummarka, sannan kai shaida akan annabawan da al'ummar su suka karyata su. Dan me? Dan mun baka labarin a cikin Qur'ani. To shine waji'ina bika ala haula shahida. Za ka yi shaida akan sai a ce annabi Nuhu waye shaidan ka? Sai ce annabi Muhammad. Saboda an ba shi labarin na zo na yi wa'azi sun karyata ni, sai a kira annabi Muhammad sai ba da shaida, sai ce annabi Nuhu ya zo ya musu wa'azi amma sun karyata shi. Annabi da karanta wannan aya cewa zai yi shaida, zai yi shaida, ya ce me ke faruwa? Sai fara zubar da hawaye. Ya ce fara aitu ainai rasulullah, sai na kalli idan manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, ta hamilan, ta hamilan shine tasilan min ad-dumu, sai ga idan nasa nan na zubar da addam, hawaye yana fita a ciki idansa guda biyu. Sai kawai na ga yana zubar da hawaye a cikin idansa kawai take. Ni ina karatu ina daga ido kawai sai na ga shi kuka ma yake, hawaye yana zuba a idonsa sallallahu alaihi wasallam. Uthman bin Affan radiyallahu anhu Saboda yawan zubar da hawaye idan yana kiyamun laili ko yana karanta Qur'ani, a nan ɗinsa akwai layi guda biyu inda hawaye ke gangara, layi ne shati a kwance, ya canja kala kuma wurin ya yi kamar rami saboda gangaren hawaye akan wurin. Hawayen sanda ya hanyarsa ta musamman idan yana karanta Qur'ani, abin da ke faruwa gare shi. Amma jarraba ta rayuwa, duk da wannan, a ƙarshen rayuwarsa iya shekara 80 da 'yan kai, wasu suka zo da sabuwar aƙida suka ce ya yi ridda, shi kafiri ne. Suka hana shi zuwa masallaci ya yi limanci, suka hana shi ya fita ya bi jami'i. Yana karanta Qur'ani suka sara hannun iyalinsa, hannun ya yanke. At the end suka kwantar da shi, suka yanka shi yankan rago. Mutumin da Annabi ke jin kunyarsa. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya sallama ya shigo. Manzo Allah ya dan buɗe gwiwoyinsa. Na ga bai rufe ba, Sayyidina Umar ya shigo bai rufe ba, Sayyidina Uthman na sallama. Tace sai ga da gaggawa ya rufe cinyarsa, ya rufe gwiwa. Tace Annabi, ga babana ya zo, ga Umar, duka kuma manyan mutane sun zo, baka rufe ba, Usman ya zo. Sai ya ce ba zan ji kunyan mutumin da mala'iku ke kunyarsa ba? Ai mala'iku kuwa suna jin kunyarsa. Shine Uthman bin Affan radiyallahu anhu, shine Dhunnurain. Ya auri ƴaƴan fiyayyen halitta guda biyu. A tarihi, malaman tarihi da malaman hadisi irin Sheikh Shu'aib Arnaut suna cewa ba a taɓa samun wani mutum da ya auri ƴaƴa biyu na annabi mai daraja ba sai Annabi Uthman, sai Sayyidina Uthman radiyallahu, shi kadai aka samu a tarihi yayi. Ya auri Ruqayya da Ummu Kulthum, ɗaya ta da su aka ƙara masa ɗaya. Wa kai shi wannan daraja? Amma duk da haka yana raye aka ce yayi ridda. Kuma wanda suka ce yayi ridda suka ce su ma musulunci suke yi. Shi yasa ba a rabuwa da jarrabawa a musulunci, amma kashe wannan wutar wannan ta kunnu, a kashe wannan, wannan ta kunnu. Shi yasa ana addini ba a hutawa. Kawai dai burin dai shine Allah ya sa mu cika da imani. Amma fitan ba sa karewa. Shi yasa idan fitan suka yi yawa, malamai sukan ce wai kar ka yi mamakin wanda ya bata, ka yi mamakin kai da ka samu shirya. Shirya ke da wahala, bata bata da wahala. Ba wanda zai zana kawai ce ya zama mumini, babu kiyamun laili, babu azumi, babu rintsa ido da ji da gani da addu'a ya zama mumini, sai ya tsaya tsayuwar daka. Amma daga ya buɗe baki ce ya zama arne, arnan ne. Shi bai da wahala. Ita shiryar ne sai an yi shekaru ana fama, amma bata abu ne mai sauƙi. Masallacin da shekara nawa aka yi ana gina shi? Shekaru yi ana ginawa, amma ginin yake da wahala. In rusawa ne, an kawo na'urori 24 hours sai ka zo ka same shi a kwance. Amma a ginawa sai an ɗauko block an ɗora, an jera, an daidaita nan, an yi kaza, da ƙyar aka gama ginin. Wani wuri ma a zo a rusa, a gyara, a zo a yi rufin, a yi plaster, a a'auna. Wani mai yin wani abu ma sai an kawo shi daga wata ƙasar waje. Amma in an gama aikin shekara 3 na gini, in ka ba da 24 hours aka kawo motoci, za a rugurguza shi gaba ɗaya. Shi yasa kullum kar ka riƙa mamakin ɓatacce yayi bata, ka gode wa Allah akan ni'imar shirya da shiryar da kai. Ita shiryar ke da tsada da wahala, amma bata ita araha ne. Shi yasa duk inda kaga alheri akan je makaranta a koyi alheri. Zaka je makarantar koyon Qur'ani, zaka je koyon hadisi, zaka zo masallaci ka koyi shama'ilun nabi. In zaka yi medicine zaka je makaranta ka sha wahala. In kana so ka zama injiniya zaka wahala. In kana son koyon kasuwanci ana zuwa a koyar. Amma wanda yake so ya zama ɗan iska ya je makaranta? Baya buƙatar school. Ba wata school da ake zuwa da sai ka je a koya maka ita. Ita kawai daman zaman shedani ai default ne. Kawai default ne, daga ya ce shedan ne shi ke zama shedan ne. Ba a zuwa makaranta, babu wani niga ko ɗan sara suka ko ɗan kalare ko ɓarawo da ya je school ya koya, babu. Ba makaranta ake zuwa ba. So da haka ashe abin da ke da wahala shi ake zuwa a koye shi. Mafhum? Tayyib, Allah ta'ala ya kara mana shiriya, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو قال: انكسفت الشمس يوما على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي حتى لم يكد يركع، ثم ركع، ثم فلم يكد يرفع رأسه، ثم رفع رأسه، فلم يكد أن يسجد، ثم سجد، فلم يكد أن يرفع رأسه، ثم رفع رأسه، فلم يكد أن يسجد، ثم سجد، فلم يكد أن يرفع رأسه، فجعل ينفخ ويبكي ويقول: رب ألم تعدني ألا تعذبهم وأنا فيهم؟ رب ألم تعدني ألا تعذبهم وهم يستغفرون ونحن نستغفرك؟ فلما صلى ركعتين انجلت الشمس، فقام فحمد الله تعالى وأثنى عليه، ثم قال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا انكسفا فافزعوا إلى ذكر الله تعالى. Wannan hadisi a cikin Talkhis na Shama'ilun Nabi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai a shafi na 171 ya ce hadisi ne ingantacce, sai dai akwai yar jumla a cikin da take da shuzuzi wanda za mu magana a kai insha Allah. حدثنا قتيبة، وانا حديثي daga Qutayba ibn Sa'id, daga Jarir, daga Ata ibn Sa'ib, daga babansa, daga Abdullahi ibn Amr kale ya ce: in kasafati shamsu yawman ala ahadi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana a zamanin Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, rana ta yi kusufi. Shine a ce me? A rana ta kama wata. Akwai kusufu shams, akwai khusuful kamar. Yana iya zuwa da kafin da kuma kha, khusufun ko kusufun, duka biyu suna shiga cikin juna, amma yadda suka fi zuwa a hadisai, na ashamsu ya fi zama da kasafa, na alkamar ya fi zuwa da khasafa, khusuful qamar, khusuful shams, amma suna shiga cikin juna kuma kowanne kan ɗauki ma'anar ɗan uwansa. Mafhum? Tayyib. Me ke faruwa da aka yi kusufi? Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, sai manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya tashi yana sallah. Ranar da aka yi wannan kusufi din, a magana mafi inganci shine an samu a shekara ta 10 ne bayan hijira, kuma wannan shine kadai lokacin da aka samu an yi kusufu shams a rayuwarsa. Shekara ta 10 bayan hijira shine abin da ya tabbata a tarihi an yi. Bayan nan ababen da suka zo a tarihi, magana mafi inganci ba su inganta ba. Wallahu ta'ala alam. Da ya tashi yana sallah, hatta lam yakad yarka, sanda ya kai matakin da kaman ba zai yi ruku'i ba, sun maraka a sai yi ruku'i, falam yakad yarfa ra'asa, ya tsawaita kaman kai ka ce ba zai dago a ruku'i ba, daga baya sai ya dago, sun marafa ra'asa, sai ya daga kan nasa, falam yakad ay yasjuda, da ya sujada a kaman ba zai tafi sujada ba, thumma sajada, kuma sai yayi sujada. Mafhum? Falam yakad ay yarfa ra'asa, da ya tsawaita sujada kai ka ce ba zai dago kansa daga sujada ba, thumma rafa'a ra'asa, bayan lokaci mai tsawo sai ya dago kai, falam yakad iya nufin wato abun yayi tsawo har mun cire tsammanin zai dago kansa. Tun muna canka har muka hakura muka daina canka muna bin sa. Falam yakad ay yasjuda thumma sajada, falam yakad ay yarfa'a ra'asa, sanda ya kawo ba zai dago kansa ba sai ya dago. Ruku'i nawa yayi a raka'a? Hatta lam faqama rasulullah thumma falam yakad ay yarka'a thumma raka'a, falam yakad ay yarfa'a ra'asa thumma rafa'a, falam yakad ay yasjuda, ɗaya yayi. To wannan shine shuzuzan. Abin da ya tabbata shine ruku'i biyu ne a raka'a ɗaya. Mafhum? Tayyib, zan yi magana akan insha Allah. Kaga da ya sujada sai ya dago kansa, gabanin ya daga kansa amma kira yana cikin sujada ne. Falam ya kaɗai yarfa a ra'asa, muka cire tsammanin kamar ba zai daga kansa ba yana sujada. Faja ala yanfuhu, sai muna jin kamar yana fitar da iska a numfashi daga hancinsa da bakinsa. Wa ya buki, ashe wannan fitan iskan kuka yake yi. Shine muna jin alamar kamar wani abu, ashe yana kuka ne sallallahu alaihi wasallam. Shine yanfuhu daga nafakha ne. Muna jin fitan iska daga bakinsa da hancinsa da kirjinsa. Wa ya buki, yana kuka. Wannan shine muhallu shahid. Kaga yana kuka a lokacin kusuful shams, kusuful shams. Mafhum? Wa yaqulu, yana fada a cikin sujada da yake yi, yana cewa: rabbi, ya mahalicci na, alam ta'idni, Daman baka alkawarta mun ba ne Allah tu'azzibahum, akan ba za ka musu azaba ba, wa ana fihim, matuƙar ina cikin su. Rabbi alam ta'idni, ya Allah baka mun alkawari ba, Allah tu'azzibahum, akan ba za ka musu azaba ba, wa hum yastaghfiruna, alhali Allah subhanahu wa ta'ala suna tuba suna neman gafara ka, Allah ta'ala baka mun alkawari ba. Mafhum? Wa nahnu nastaghfiruka, kuma ya Allah gashi mu muna neman gafararka, ai suna neman gafararka. Wannan maganar da yake sallallahu a cikin sujada na kama da wata aya a Qur'ani. Wa zai iya bani aya? Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wani sura? Anfal. Aya ta nawa? 33. Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim, Allah bai kasance zai musu azaba ba alhali kai kana cikin su, manzon Allah. Wa ma kana Allah mu'adhibahum, Allah bai kasance mai azabtar da su ba, wa hum yastaghfiruna, alhali suna neman gafara. A duk time da ake neman kuɓuta daga azabar Allah subhanahu wataala, ababe biyu na da muhimmanci. Na farko a rayuwar manzon sallallahu alaihi wasallam shine zama tare da shi. In baya raye shine karanta hadisansa. Wannan yana tunkuɗa fushin Allah subhanahu wata'ala, yana kuma hana Allah ta'ala ya azabtar da mutane a duniya ko da sun yi laifin azaba. Matuƙar suna zama suna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na farko. Duk time da ake buƙatar tunkuɗa fushin Allah da azaba, to mu yawaita karanta hadisan fiyayyen halitta, tun da ba mu ci ribar zama da shi a bayyane a raye ba. To yanzu hadisansa su ne shi da wannan shine na farko. Mutuna magana dattijan arziki marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahmatullahi alaihi, ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. A karanta hadisi a yi aiki da shi, wallahi shine zaman lafiya ga musulmi. Sai abu na biyu, yawan istighfari. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Waɗannan ababe guda biyu, duk inda sabon Allah yayi yawa, wallahi mu riƙe su. Na farko, mu yawaita karanta hadisi muna aiki da shi. Na biyu, mu yawaita istighfari zuwa ga Allah. Su ne ababe biyu da ke tunkuɗa fushin Allah subhanahu wata'ala a duniya. Akwai bala'i da yawa da duniya ta shiga ciki. Ga waɗanda suka san hadisi, suka san addini, sun san fushin Allah ya kawo su. Fushi ne na Allah subhanahu wata'ala ya kawo. Yanzu irin fitsara da ake a arewacin Najeriya na 'yan mata, bai kai Allah ya jarabe mu ba? Bai kai wannan kadai bai isa ba, da samari bai kai ba. Bukukuwa da ake, mutum da suka saurayi yanzu a cikin Abuja suke biki su yi walima. Duk aure sai dai a je a haɗa maza da mata a yi a'a kaza Mother's Night, a'a kaza, duk an manta da addini abin da ya karanta. Jin daɗin duniya sa mutane sun manta dokokin Allah subhanahu wataala a cikin auratayya da zamantakewa da komai da komai. Wani zai zauna duk shekara 'yan sasa sun je holiday, su tafi Dubai ne, sun tafi Ingila ne, an tafi Paris ne, an tafi US ne, amma bai koya musu je su yi umra su bauta Allah subhanahu wataala ba. Ita ce rayuwar da ake ciki a yanzu. Ina dai Abuja, na sha samun gayyatar aure, amma bayan aure mutum nawa ya ce maka ga gayyatan walima da Allah a zo a ci abincin walima? Mu tambayi kanmu, ko naka ko na 'ya'yanka. Ka ɗauki littafin Adabuz Zifaf, Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu zai auri na Fatima radiyallahu anha, annabi ya ce masa la budda lil aris min walimatin, zan baka yata amma dole sai kayi walima, dole ne sai kayi. Shi mai ba da yar yake ba da wannan condition din. Amma yau wa yake tunanin wannan? Na tambayi kaina sai in tsawon lokaci muka a garin nan ba a walima ne? Ka je gaggayata a ce ga akwai walima a wuri kaza, mu ƙayata ta. In ɗan duniya ya je kama wuri mai kyau ya sa aka ci aya aka watsi, mu kuma sai mu shirya walima lafiyayya. Ka gayyaci ladanin masallacin ku, limamin masallacin ku, masu hidiman masallaci, direban ka ne, kowa ya zo ya ci kaji ya goge wuya. Haka ake to, amma yanzu mutum nawa ke yi? Sabon Allah a bikin aure kaɗai ya isa ya gaito mana fushin Allah subhanahu wataala, shi kaɗai ya isa. Kaga pre-wedding pictures kawai in ka gani ya isa. Mutum bai auri yarinya ba, Ta hau kan cinyarsa ta zauna, kuma a yi kalanda har a kai gidan baban ajiye, uban ya kalla ya yi murmushi ya wuce. Allah wajen na kai lalace, wajen na kai lalace. Shi ya kalla, bai fa aure ba, daura auren ba fa, amma tana zaune akan cinyan wani, wai sun yi hoto, wai za a yi kalandar aure ne, za a yi souvenir, kuma shi ya ji daɗin yaran yanzu. Shi ne da youth kenan, da youth kake ci. Falamma salla raka'atai, bayan yayi sallah raka'a biyu, in jallati shams, sai ranar ta yayi. Faqama, sai ya miƙe, fa hamidallaha ta'ala, ya gode wa Allah, wa asna alayhi, yabo a kansa, sun maƙala, sai ce: inna shamsa wal qamar, lalle rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Wasu mu'jizozi ne da Allah ta'ala ya halitta ya dora a kanku, wasu alamomi da ke nuna muku kadaituwar Allah subhanahu wata'ala ne. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa yin kusufi dan wai wani mutum ya mutu ko dan yana raye. Saboda ran da aka yi wannan kusufi shekara 10 bayan hijira, a ranar dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Malamai da suka ce shine ranar da aka ce Ibrahim ɗansa ya rasu. Da aka yi kusufi suka ce ai gashi rana ta yi kusufi dan Ibrahim ya rasu. Saboda wannan shine itikadin su a jahiliya, cewa in kaga an yi kusufi to akwai wani babban mutum da ya rasu, ko kuma an haifi wani babban ranar sai a yi kusufi. Sai Annabi ya bata wannan aƙidar tasu, ya ce a'a, waɗannan ayoyi ne na Allah subhanahu wataala, ba sa kusufi dan rasuwar wani mutum ko dan haihuwan wani mutum. Fa'idan kasafa, in suka shiga cikin kusufi, rana ta kama wata ko kuma wata ta yi zazzaɓi kamar yadda ake faɗa, fafza'u ila zikrillahi ta'ala, ku yi gaggawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ku tsaya ku yi ta gaggawan ambatonsa, shine istighfari da yin sallah da makamantansu, shine abin da ake buƙata mu yawaita. Hadisin da ya kawo wannan wanda yake ingantacce, akwai hadisi kamar na Bukhari rahmatullahi alaihi da ya magana mai tsawo akan yadda ake sallan kusufi. In an yi karatun farko aka tsawaita karatu, kamar da manzon Allah ya tsawaita karatu, za a yi ruku'i, sai a tsawaita ruku'i. In an tsawaita ruku'i sai a miƙe, in an miƙe sai a sake sabon karatu, sai a ƙara yin ruku'i, sai a sake miƙewa, tukuna sai a yi me? Sai a yi sujada, a tsawaita sujada, sannan a sake miƙewa, a sake raka'a ta biyu, a sake yin karatun farko, a yi ruku'i, a sake ɗagowa, a ƙara dogon karatu, a ƙara ruku'i, sannan kuma a tafi zuwa ga sujada. So a kowace raka'a ɗaya karatu biyu ne, kuma ruku'i nawa? Ruku'i guda biyu. Shine magana mafi inganci. A nan ne malamai suka ce akwai shizuzi a hadisi din. Lokaci yayi kuma da na so mu kammala babin, ko dai za a iya kammala? حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن عطاء بن السائب عن عكرمة عن عبد الله بن عباس قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم ابنة له تقضي، فاحتضنها فوضعها بين يديه، فماتت وهي بين يديه، وصاحت أم أيمن، فقال: يعني أتبكين عند رسول الله؟ فقالت: ألست أراك تبكي؟ فقال: إني لست أبكي، إنما هي رحمة، إن المؤمن بكل خير على كل حال، إن نفسه ينزع من بين جنبيه وهو يحمد الله. Wannan hadisi ya zo a cikin silsilatul ahadith sahiha, hadisi na 1632. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya kawo hanyoyi wajen guda uku, ya ce hadisin sahihi ne, wato ingantacce ne. Daga Mahmud bin Ghailan, daga Abu Ahmad, daga Sufyan, daga Ata ibn Sa'ib, daga Ikrim ibn Khalid, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu kale ya ce: akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ibnatan lahu taqdi, fahtadanaha fawada'aha bayna yadayhi. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ɗauki ibnatan la da aka ce wato yassa, amma ana nufin wa? Jikarsa ne a wurin. Ana iya kiran jika a matsayin ɗa, Yasa aka ce millata abikum Ibrahim, ai kakanmu ne, masu aka ce babanmu. Shi yasa ba da man gado suka ce abun wa in ala. To idan ba baba, kaka yana iya cin gado. In babu kaka, kakan baba na cin gado. In ɗa ne sai a ce koda ya sauka, in ɗa ya rasu sai a ce to ɗan ɗa na cin gado idan ba a sha makance shi ba. To da kan kace Allah ya ji kan iyayenmu, ba kana nufin kawai mahaifi da mahaifiya ba, da kakanninka da kakannin iyayenka da kakannin kakanninka har inda imani ya kare. Mafhum? Tayyib. So da haka ibnatan laha a nan wurin, lahu ba ana nufin yarsa ba ne, jikarsa ne, dan ya ce ta yarsa Zainab radiyallahu anha. Yarsa da ya haifa Zainab, to yarta ce ta rasu. To sai aka ce yarsa maimakon a ce me jikarsa. Fahtabanaha shine aifa dammaha ilayhi, sai manna yarinyar a jikinsa haka lokacin da kaban ranta zai fita. Fawada'aha baina yadayhi, daga baya sai sa ta gaba gare shi haka. Famatat, har Allah ta'ala ya ɗauki ranta. Wa hiya baina yadayhi, tana gaba gare shi. Fasahat Ummu Ayman, sai Ummu Ayman ta fashe da kuka irin yadda aka saba. Ana gane rasuwa da yawancin a gida akwai mace, in wata ta zuga ihu tukuna daga baya an danne da sai ta ce to haƙuri ya zama dole, haƙuri ya zama dole. Kaga kenan ba an yi hakurin nan ana so ba ne, dole ya zama ba. Amma ka'ida shine mu yi haƙuri a muna so. Kuma ana gane imanin mutum akan abun da ya zama iya da ikon ya hakurin ya yi a cikin halin. Kuma innama sabru inda sadmatul ula ne. Wannan bugun farko a lokacin ake so mu nuna jarintan haƙuri. Mafhum? Tayyib. Faqala, sai ce a tabuki da inda Rasulullah, sai ce Ummu Ayman, ah, manzon Allah yana wuri kina kuka? Ba ki ga manzon Allah wurin ba ne, Ummu Ayman? Faqala, sai ta ce alastu araka tabuki? Manzon Allah kai ma muna kana kuka lokaci, kai ma muna gani kana yi, kuma a barin mu yi mana, ai kai ma kana yi. Kana sai ya ce inni lastu abuki, ni ba haka kawai nake kuka irin naku na ihun nan da kike yi ba. Innama hiya rahama. Ni da kika ga ina zaune ina riƙe da ita, hawa yana fita ido na, jinkai ne. Amma ke ihu kike, ni kuma ina iya yin kuka ne kawai hawa yana zuwa saboda tausayi. To zaka ke kina ihu, ne kuma ina zubar da hawaye. Wannan shine magana. Wato iya riƙe da yarinyar yana zubar da hawaye, kuma bayan nan ta ce mun saba ganin kai ma kana kuka. Sai ce amma ba irin naki ihu ba. Ai wannan ihun bai da alaka da tausayi. Tausayin kawai kana zana sai a ga hawaye yana zuba idan ka, sai a gane ba wani abu, sai a ga mutum na hawaye, za a san wani abu ya kona shi. Mafhum? Tayyib. Sai ya ce innal mu'mina, lalle mu'mini, bi kulli khairin ala kulli hali, yana cikin alheri a kowane hali yake. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Hadithi ne mashhuri, Muslim ya kawo shi wurare da ba gashi a hadisi 1889. Inna nafsahu tunza baina yaday janbihi, ana cire ran mumini, ana ciro shi daga bangarorinsa guda biyu. Wa huwa yahmadullah, alhali yana gode Allah. Muna da magabata na ƙwarai da mutum yana shimfiɗin barin duniya amma yana murmushi. Kaga ana kallonsa yana murmushi kuma yana godiya ga Allah, kuma duniyar zai bari. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Bayan Allah na ƙwarai da yawa suna barin duniya suna murmushi, ana kallon su amma a zaune suke suna murmushi. Sai dai mu yi ta saurin ke. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن عاصم بن عبيد الله عن القاسم بن محمد عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل عثمان بن مظعون وهو ميت وهو يبكي أو قال عيناه تهرقان. Wannan hadisi ya zo cikin Ahkamul Jana'iz na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullah alai, shafi na 20 zuwa 21. Asalin uwar littafin ba talkhis ba, iya da littattafai guda biyu. Na farko Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah shine babban, akwai kuma talkhis na Ahkamul Jana'iz. In mun ɗauki babban, shafi na 20 zuwa 21 ya kawo wannan hadisi din. Daga Nana Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Lalle manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi qabbala Uthman ibn Maz'un, ya sumbaci Uthman ibn Maz'un wa huwa mayyit, alhali yana matacce. Ya halatta a sumbaci mamaci, kamar da Sayyidina Uthman, Abubakar Siddiq radiyallahu an qabbala Rasulullah lamma tuwfiya. Idan mutum ya rasu, iyali ne ko ɗa ne ko ya ce ko mahaifi ne ko mahaifiya, akan zo a sumbace su. Ina tuna akwai wani mai da'awa, amininmu ne a Saudiya, mamarsa ta rasu baya gari. Ya zo yana magana akan sumbatan mamata, muna maganar sai ya zubar da hawaye. In ce me yasa? Ya ce idan zai ba da duk abin da ya mallaka a duniya a dawo masa da mahaifiyarsa kawai don ya sumbace ta, a komar da ita abun ne, wallahi zai bayar, kawai ya samu ya sumbace ta nan. Aw qala aynahu taharaqan, ko kuma ya ce idansa na zubar da hawaye. حدثنا إسحاق بن منصور قال أكبر أبو عامر قال حدثنا فليح وهو ابن سليمان عن هلال بن علي عن أنس بن مالك قال شهدنا ابنة لرسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله جالس على القبر، فرأيت عينيه تدمعان، وقال أفيكم رجل لم يعرف الليلة؟ وقال أبو طلحة أنا. سبحانك اللهم.